آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة.
Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, wanda shine yammacin 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda kuma ya dace da lissafin 14 ga watan Maris 2025, daga wannan masallaci na Area 8 Garki a nan yankin birnin babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma munasaba watan Ramadana. A yau insha Allah za mu ɗauki darasi na shida kenan daga suratul Baqara. Za mu tashi daga aya mai lamba ta 16. Faɗin Allah madaukakin sarki, ula'ikal ladina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Arma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah madaukakin sarki ya ce ula'ikal ladina ishtaraw ad-dalalata bil huda, waɗannan su ne suka musanya shiriya da ɓata, fama rabihat tijaratuhum, saboda haka kasuwancin su bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadina, kuma ba su zamo shiryayyu ba. Allah madaukakin sarki yana ci gaba da yi mana bayani akan Siffofin munafikai da ayyukansu da sakamakon da suka ɗaukar wa kansu na rashin nasara. Allah ya ce ula'ikal ladina ishtaraw dalala, waɗannan su ne wanda suka sayi ɓata ko suka musanya ɓata da shiriya, wato suka anshi ɓata a madadin shiriya, suka musanya shiriya da ɓata. Fama rabihat tijaratu, saboda haka kasuwancin da suka yi babu riba. Wa ma kanu mutadina, kuma ba su zama cikin shiryayyu ba. Mun ji a baya sun zama minal mufsidi, sun zama wato cikin masu barna, sun zama waɗanda suke la yafqahuna, ba su da fahimta, sun zama masu izgili. Yanzu kuma Allah ya bayyana mana cewa ba sa kan shiriya. Al-Imam tabari yake cewa akhadhu dalala wa tarakul hidaya, sun ɗauki ɓata sun bar shiriya, saboda wato duk abin da suke ansa suke yi, duk abin da suka ɗauka suna yi na ɓata shine a wato karaya arzikinsu, shi zai dawo musu da rashin cin nasara. Wannan kasuwanci a nan yana iya ɗaukan ɗaya daga cikin ma'anoni guda uku da za mu zo mu ci. Allah yana cewa a wani waje, wa man yatabaddal kufra bil imani faqad dalla sawa as-sabil. Shine irin abin da suka yi, wanda ya canza imani ya karɓi ɓata, to wannan babu shakka ya kai matuƙa wajen ainihin wato ɓata daga hanya madaidaiciya. Wannan aya tana ishara ne zuwa ga tattaruwan munanan ɗabi'u da munafukai suka tara wa kansu: rashin son gaskiya, shakka, zaɓen ɓata, izgili da addini, yin fuska biyu, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, da ire-iren su. Saboda haka aka tattara maganganun su a cikin wannan ainihin wato aya cewa waɗannan su ne wanda suka zaɓa wa kansu ɓata a madadin shirya. Allah ya ce ga baki ɗaya kasuwancin da suka yi bai yi riba ba, domin riba a kasuwanci shine ka siya abu ka je ka saida shi da kuɗin da ya fi abin da ka siya. Ka sai wani abu ya zama ana da tsananin buƙatar shi, saboda haka ka sa farashin da ka ga dama fiye da wanda ka siya. Wannan shine kasuwanci mai riba kamar yadda aka sani. Kuma duk ɗan kasuwa abin da yake nema kenan riba, saboda haka ba zai yadda ya sanya kuɗinsa ba sai inda yake da tabbas ko yake da marinjayin zato akan za a samu riba. Su kuma sun sanya kayansu, sun sanya dukiyarsu a inda ba su da tabbas, ba su da marinjayin zato, ba su da ainihin wato dacewa da abin da ya kamata a wajen. Allah ya ce wa ma kanu mutadina, kuma ba su kasance masu samun shiriya ba, saboda sun fita daga imani zuwa kafirci, sun fita daga shiriya zuwa ɓata, sun fita daga aljama'a, tarin al'umma, zuwa alfurqa, raba kai, sun fita daga sunna zuwa bid'a, sun fita daga imani zuwa shirka. Saboda haka babu, ba sa cikin masu shiriya kwata-kwata, ba su cikin masu shiriya, kamar yadda Uthaymin yake cewa ai ma kanu muttasifina bil ihtida, ba su zama masu siffantuwa da shiriya ba, hina mashtarawu dalalata bil huda, yayin da suka sai bata suka bayar da shiriya. Wannan zance da aka ambata a nan yana iya ɗaukan, kamar yadda muka ambata, ɗaya daga cikin ma'ana biyu ko uku. Muka lura lafazin ishtarawu, za mu ga cewa a cikin Alƙur'ani an yi ma wannan wawun ɗin wasali, ba a ce ishtaru kawai ba, sai da aka ce ishtara wu, aka yi ma wawun damma. Wannan wata ƙa'ida ce ta Larabci kamar yadda malaman nahu suke bayyanawa, shine ana ce mata wato wawu tafriqa, wadda take bambance tsakanin wawul jama'a da kuma wawun wanda ya zo akan faɗuwan wasali. Wato ya bambanta da na irin faɗin Allah wa Allah wistaqamu, kaga can wawun ɗan ɗauri ne akan shi saboda wawun ne na abin nan, na wawul jama'a. Wannan kuma ishtarawu, saboda wawun ne na at-tafriqa bainal wawil asliya wa hadhihi alwaw, bambance tsakanin wancan wawun ɗin da wannan. To ma'anan ashira da aka ce ishtaru, sun saya, wasu suka ce ma'anarsa istahabbu, wato sun ƙaunaci kafirci Kamar yadda Allah yake faɗa a wani waje cikin Fussilat, fastahabbu al'ama 'ala al-huda, suka zaɓi wato ɓata akan shari'a. Wannan shine tafsirin al-Imamu Qatada cikin malaman tabi'ai, kamar yadda Ibnu Jaririn ya ruwaito. Wasu kuma suka ce ma'anan ishtarau a nan ma'anan shi al-istibdal, musayi, wanda dama musayi shine asalin ciniki, ka ba da abin da wani yake buƙata, kai kuma ka anshi abin da kake buƙata, sawa'un kuɗi zaka bashi ko wani kayan kuɗi. Ma'anan ciniki a nan wato sun yi musayi, kamar yadda Allah yake cewa wa man yatabaddalil kufra bil imani faqad dalla sawa as-sabil. Wanda ya musayi ya anshi kafirci ya bayar da imani, to wannan ya bata bata mafi mafi muni. Allah ka tsare mu. Saboda haka a taƙaice dai sun bayar da shari'a, sun karɓi bata. To inda magana ta ɗauko wannan tattaunawar, shin dama can suna kan shari'a ne ballantana su bayar da ta shi bata? Domin idan zaka sai abu, ai sai kana da abin saye din sannan zaka saya. Da aka ce ishtarawu dalalata bil huda, shin da suna kan shari'a ne suka ajiye ta suka ɗauki ɓata, ko dama can akan ɓata suke? Kaga idan muka ɗauki cewa dama can akan ɓata suke, to ma'anar cewa istahabbu sun ƙaunaci ɓata za ta fi fitowa fili. Kuma akwai malaman da suka goyi bayanta wanda suke ganin cewa dama can ba su taɓa shari'a ba. Ibn Jaririn ya goyi bayan wannan, saboda Allah yana cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. A cikin munafikai, a cikin mutane akwai wanda yake cewa yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, kuma da ɗaya ba mumini ba ne. Allah ya ba mu labarin wannan. Mun ji ajiya suna cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Kaga su da kansu suna tabbatar da cewa ba su imani. Wanda kuma suka ce istibdal ne, su suka ce a'a, saboda sun taɓa zama muminai. A cikin munafikai akwai waɗanda sanda suka yi imani da gaske sun yi imani, amma daga baya su Ubay dan Salul suka ruɗe su suka fita. Allah ya ba mu labarin ire-iren su, kamar faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wato abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastazi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kaga ayata tabbatar da da suna da imani idan suka yarda. Hakan ka ɗauki faɗin Allah, zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa qubi'a ala qulubihim. Zamu zo mu karanta ta a can gaba ko? Zalika bi annahum amanu, saboda sun yi imani, thumma kafaru, sannan suka kafirta, fa qubi'a ala qulubihim. Saboda haka abin da za mu ɗauka shine su munafikai suna da halat mabambanta. Akwai munafikai waɗanda da farko sun yi imani na gaskiya, sanda aka zo ana rige-rigen shiga musulunci a Madina, to waɗannan sun shiga musulunci da gaske. Wannan su ne mafi yawan wato flow members na ita aƙidar munafurcin. Daga baya sai su shugabannin munafurcin su bai ɗan Salul suka mai da su kafirci. To waɗannan su ne irin Allah amanu thumma kafaru fatubi ala qulubihim. Daga cikin su kuma akwai waɗanda da ɗai ba su taɓa yin imani ba, dama ko da suka ce sun faɗa da baki suka faɗa. To su ne irin wanda Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Waɗannan ƙarya suke, ba su taɓa yin imani ba ko na rana ɗaya. Su ne wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Waɗannan gabaki ɗayansu sun haɗu a cewa daga ƙarshe sun haɗu akan munafurci. Wasu a cikinsu da farko sun yi imani, kafin imanin ya zauna a zukatansu, shugabanninsu, jagororinsu a ɓata sai suka halakar da su. Su kuma jagororin dama ba su taɓa yin imani ba ko da na rana ɗaya. To kaga wannan ya haɗa mana zantutukan guda biyu, ina fata mun gane. A cikin wannan kwatancin yana ganin ga shiriya ga ɓata, ya ɗauki ɓata ya bar shiriya, kamar yadda aka yi kwatance da kasuwanci. Babu ɗan kasuwa da zai ga ga abin da ake cin riba ya ƙi saye ya kama sayan wanda babu riba, sai dai in ya kai matuƙa wajen wauta. A ce da dukiyarsa da jarinsa zai tafi kasuwa inda zai yi sarin kaya, ko ya tafi har ƙasar waje inda zai saro abin da zai ci riba. Maimakon ya saro abin da ya san akwai riba, Sai ya saro abin da babu riba. Babu wani ɗan kasuwa da yake haka. Da ko zai yi haka, to ya zama wawa. In ka so ma kana iya cewa ya zama taɓaɓɓe. Abinda sauran ƴan uwan shi ƴan kasuwa za su kalla su ce wani an jefe shi, a ce wani jifa ya kama shi, ya je ya sai abin da ya tabbata babu riba. To shine wannan yana gwada mana tsantsar wautarsu wajen siyan abin da babu riba wanda ɓata ne. Allah ka tsare mu. Na biyu, yana nuna wato shaghafuhum bid-dalal, wato yadda suke da tsananin ƙauna, suka zama fanatic akan ɓata. Suna da fanatism, suna da wato ba da himma wajen halaka, da yadda suke son halaka, za su iya koda kasuwa ce suke yi, su ɗauki jarinsu su zuba akan halaka, abin da sun san ba za a samu riba ba. Sannan kuma yana ƙara tabbatar mana, wannan zance na Allah yana ƙara tabbatar mana da ƙa'idar da muka ji a baya cewa so da yawa ana samun mutum yana kan wata ɓata, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi ba shi damar shiriya har ya dosa ganin wannan ɓatar tashi a matsayin shiriya, kamar da Allah yake cewa innahum ittakhadhu shayatina awliya min dunillahi wa yahsabuna annahum muhtadun. Kafirai da munafikai suna riko da shedanu, shedanu cikin aljanu da shedanu cikin mutane, sune Yahudawan kenan, suna riko da su kuma suna tsammanin akan shari'a suke. Kamar da muka ji a jiya cewa wanda yake ainihin wato yana kan bata shine allazina dhalla sa'yuhum, wanda aikin su ya lalace fil hayatid dunya, tun a nan duniya, hum yasabuna annahum yuhsinuna sun'a. A lokaci guda kuma suna tsammanin wato suna kan shari'a. Da haka dole mutum ya zama yana yawaita addu'a cewa Allah ya nuna mai shari'a a matsayinta na shari'a, ya ba shi damar bi, kada Allah ya bar mutum da dabararsa. Allah ka tsare mu. Wannan yana nuna mana cewa wato shari'a ita take da riba, bata kuma ba ta da riba. Ko da an ga ta samu riba a karon farko, to asara na nan zuwa a ƙarshenta, da kafirci da munafurci da bid'a da saɓon Allah. Ko da ka ga mutum yana yin irin waɗannan abubuwan, kai kuma yana cin riba a rayuwarsa, to wannan ribar temporary ce, domin Allah ya ce ba ta kan shiriya, kuma lallai sai ƙarshen al'amari ya zo, wal aqibatu lil muttaqin. Saboda haka kada ka yaudaru da wani wanda yake kan bata ko yake kan bid'a ko yake kan saɓon Allah ko yake kan wato zindiƙanci, kaga yana cin ribar rayuwarsa, yana samun abin da yake nema na ɗaukaka ko na arziki ko na shahara, ko kuma magana shi ta samu karɓuwa a cikin mutane. Inda ya tabbata wannan magana ɓata ce, to kar ka yaudaru da wato samun tagomashin da take ana nan za ta zo ta faɗi warwas insha Allah. Wannan kenan game da wannan aya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mene masaluhum?
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Allah madaukakin sarki ya ce masaluhum kamathalil nar, misalin su kamar misalin wanda ya sha wahala ne wajen hura wata wuta. Falamma adaa'at ma haula, yayin da ta haskaka abin da yake kewaye da shi, zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken su, wa tarakahum, kuma ya bar su, fi zulumatin, a cikin duhai, la yubsiruna, ba sa gani. Yana daga cikin al'ada Alƙur'ani mai girma shine yawaita buga misalai. Wataƙila za mu iya cewa daga farkon Ƙur'ani zuwa nan, wannan shine misali na farko da muka gani. Duk mai karanta Alƙur'ani zai ci gaba da ganin misalai iri daban-daban. Wa daraballahu mathalan, daraba lakum mathalan, kaza kaza kaza, masalu kaza masalu kaza. Ƙarshe har Allah madaukakin sarki zai tsayawa da kafirai hujjar ranar alkiyama ya ce wa darabna lakumul amsal, ai mun bubbuga muku misalai kala daban-daban. Haka Allah yake cewa a wani waje, wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun.
Wacan nan misalai, wancananka misalai da muke buga su wa mutane, amma babu mai gane su sai masu ilimi. Saboda haka za mu karanta Alkur'ani zai ci karo da misalai iri daban-daban waɗanda har Allah madaukakin sarki a wani waje, kamar da za mu zo mu ji, da ya buga misali, Yahudawa suka kawo shubha cewa ya ake buga irin waɗannan misalan. Shine Allah yake cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya jin kunyar buga misali ko da ɗan ƙanƙani ne akan sauro, shine ba'uda ko fama fawqaha, ko abin da ke sama da shi. Wannan misalin da Allah ya buga yake cewa masaluhum, misalin waɗannan munafikai, kamar misalin ladhi istawqada nara, kamar misalin mutumin ne da ya ta ƙoƙari. Istauqada a cikin shi akwai ziyadatu alif wa sin wa ta, wanda yake nuna wato yin aiki wurjanjan. Daban yake da a ce auqada nara, ya hura wuta ba tare da wata wahala ba. Amma istauqada nara, ya sha wahala wajen hura wutar. Wataƙila wurin ya jiƙe, wataƙila itacen bai bushe ba, wataƙila bai da wadataccen kalanzir, wataƙila ashanar shi ta lalace, sai da ya ta wahala, kamar yadda mata suke sanda suke hura wuta a irin kicin na gargajiya wanda babu kayan aiki. Shine istauqada nara, ya sha wahala wajen hura wuta. Da ya hura ta ta tashi, falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da wannan wuta ta haskaka abin da ke kewayen shi, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken, wata rakahum, ya ba su fi dhulumatin la yubsiruna, a cikin duhwai. Zulumat wato jam'ul jam'i ne. Asalin kalma shine az-zulam, az-zulam duhu guda ɗaya, sai a ce zulumat, ana mishi damma guda biyu, zulumatun. Wasu masu karatu kamar Amash yana karanta da zulmatun da sukuni. Akwai wasu ma masu kira masu karanta da zulamat, ana karanta shi haka, ko dai zulumat ko zulmat ko zulamatun. Jam'ul jam'i ake ce mishi a wajen malaman Arabiya, wato jam'in abin da dama can jam'i ne. Kuma aka ce duhu, to wani ismul jam'i ne, wato ba yi da ƙwaya ɗaya. To sai kuma aka mai da shi zulumat, sai zama kamar yadda na fassara da Hausan Sakkwatanci, duhwai. Wataƙila a Hausan mu ta Zaria ba mu da wannan kalma, wallahu a'lam. Ibn Abbas radiyallahu anhuma da yake fassara wannan aya yake cewa hadha mathalun darabahu Allahu lil munafiqin. Wannan kwatancan Allah ya buga shi ne dan a fahimci munafikai, annahum kanu ya'tazzuna bil islam, da sun samu ɗaukaka da suka bayyana shigarsu musulunci, fayunakihuhumul muslimuna, sun zo sun faɗi kalmar shahada, saboda haka tsakaninsu da musulmai akwai auratayya, akwai zumunci na addini, wa yuwarithunahum, suna gadan juna, wa yuqasimunahumul fai'a, ana raba ganima a ba su. Falamma matu, a haka suka rayu suka mutu a zahiri kamar musulmai, ana musu hukuncin musulmai, a ba su aure a karɓa daga gare su, a bi su sallah, a yi sallah a bayan musulmi, in an je jihadi a raba da su a ba su, ba a tsangwama su, suna cikin innamal mu'minuna ikhwa a zahiri. Falamma matu, yayin da suka mutu, salabahumul Islama, sai aka ƙwace musuluncin su, aka tube musu musulunci. Salabahum bil Islami, aka tube musu musulunci ga baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya tube musu rigar musulunci, suka zama cikin ƴan wuta. A nan duniya sun yi enjoying duka privileges da rights na musulmai, amma saboda musuluncin baya cikin zuciyarsu, to ba za su yi enjoying ko da ƙwaya ɗaya cikin damammakin musulmai ba. Za a yi tunawa a baya mun ambaci cewa wasu daga cikin sahabbai sun nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su dama cewa a kashe munafukai, ya ce a'a, kar a je a ce ina kashe sahabbaina, wato a bar su da hukuncin su na zahiri, a bar zukatansu ga Allah, saboda a wanda ba su sani ba suke gefe suna musu kallon sahabbai ne, da su ake shiga, da su ake fita, da su ake jihadi, da su ake zaman sulhu. In an zo ƙirga yawan musulmai a Madina za a ƙirga da su. Alhalin zukatansu babu wannan musuluncin, sai dai mene? Sai dai wannan dattin da Allah ya ce fi qulubihim maradun, Akwai ciwo a cikin zukatansu. Allah ka tsare mu daga wannan mummunan ciwo. Saboda haka Ibnu Abbas wannan ita ce fassarar sa. Al-Imamu Ibnu Jarir rahmatullahi alaihi ya rawaito daga Ibnu Abbas din dai har ila yau, da kuma sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda shi ma, da wasu cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ba da labari suka ce an samu wasu mutane ne cikin mutanen Madina sun musulunta a farkon dawowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Madina. Suka ce thumma nafaqu, daga baya sai suka koma sahun munafikai. Sai misalin su ya zama kamar misalin mutumin da ke tafiya a cikin duhu. Yana cikin duhu sai ya hura wuta dan ya ga haske. Bayan da ya ga hasken ya gane ga inda hanya mai kyau take inda zai bi, ga kuma inda akwai ƙaya inda ya kamata ya tsallaka ko ya taka tsantsan. Yana son zai ci gaba da tafiya, kawai sai kuma hasken ya ƙare. Da haka yanzu bai san ina zai taka ba, bai san ina ne in ya taka zai taka wuri mai kyau ko inda in ya taka zai taka wuri mai ƙaya. Wannan shine misalin su da abin da zai faru da su a ainihin wato a lahira. Tun a nan duniya da suka daina musulunci, sun daina sanin abin da yake na gaskiya, abin da yake na halas ko na haram, abin da yake na shari'a ko wanda ya saba mata. Sun daina ganin hasken da ke cikin addinin musulunci. Ranar alkiyama kuma ba za su ga haske wanda musulmai suke samu ba. Shi sa ranar alkiyama har mun ji a baya za su dinga cewa unduruna naqtabis min nurikum, cikin suratul Hadid. Za su ce wa mu'mine, don Allah ku dan dakata mana mu dan samu hasken da kuka samu. Sai a ce qilar ju'u wara'akum faltamisu Nura. Kaga kamar da aka ce a nan zahaballahu bi nurihim, haka ran alkiyama za su ce unduruna naqtabis min nurikum, haske din ba za su samu ba. To a nan har ila yau akwai wani abun lura wanda ya kamata mu lura a game da balagar wannan ayoyi. Wannan aya tana daga cikin ayoyi masu ɗimbin fasahar zance a cikinsu. Kun ga Allah madaukakin sarki ya fara da cewa mathaluhum kamathalil ladzi istawqada, misalin su kamar misalin mutum ne allazi istawqada nara, wanda ya ƙoƙarin hura wuta. Yanzu kamar ana magana akan mutum ɗaya, allazi istawqada nara. Allah ya ce falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da wutar ta haskaka abin da ke kewaye da shi mutum ɗayan. Daga nan kuma kawai ma hawlahum kai ko?
نعم.
Ma hawlahum, falamma adaa'at ma hawlahum, yayin da wutar ta haskaka abin da ke mene ke kewaye da su. Kaga an tashi daga mutum ɗaya an dawo a Mufrad ne ko?
مفرد.
Adaa'at ma hawlahu, oke can gaba ne, zahaballahu bi nurihim.
نعم.
Adaa'at ma hawlahu zahaballahu bi nurihim, yayin da wutar ta haskaka abin da ke kewaye da shi, sai Allah ya tafiyar da hasken nasu. Wato da ana magana akan mutum ɗaya shine allazi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu, dukkanin zance akan mutum ɗaya. Sai kuma Allah ya ce zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken su. Me ko a ce hasken shi? Adaa'at ma hawlahu zahaballahu bi nurihim, sai kuma Allah ya ce wa tarakahum, kuma ya bassu fi dhulumatin la yubsiru. Kaga nurihim, tarakahum, yubsirun, duka wannan jam'i ne. Can kuma allazi istauqada da haulahu duka mufradi ne. Daga mutum ɗaya da aka ambata a zubi uku ya juya zuwa mutane da yawa a zubi uku. Wannan sai malamai suka ce abin da haka yake nufi shine yadda al'amarin munafurci ya fara daga wani mutum ƙwaya ɗaya. Ubayyu ɗan Salul shine ya fara kawo theory na yin munafurcin, amma kuma daga ƙarshe suka samu cincirindan al'umma a wuri guda da sun bi shi a kai. Wannan yana nuna mana yadda ɓarna take farawa. Mutum ɗaya zai iya ƙirƙirar ta, amma idan ya iya nasarar yaɗa ta, to kafin a ankara sai ga mutane da yawa sun yi tarayya da shi a kai. Shi sa har kullum ake so a gintse ɓarna kafin ta tashi. Suka ce daga cikin ma'anar wannan udul ɗin, wannan deviation ɗin a wajen amfani da pronoun, Yana nuna cewa ɓarnar ta fara ne daga kan mutum ɗaya, amma kuma bayan wani lokaci sai kuma ta yaɗu ta hau kan mutane da yawa. Kuma yadda shi ya faro cikin asara, haka kuma mutanen shi suka yi tarayya da shi a cikin wannan asara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tankiya kullun akan yaɗa barna. Allah yake cewa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna sunnatan sayyi'atan, duk wanda ya kawo mutane wata barna ƙwaya ɗaya, falahu wizruha wa wizru man amila biha. Barnar tashi ce, zai samu zunubin ta da zunubin duk wanda ya aiki da ita. Shi yasa yake da muhimmanci a garuruwanmu da anguwanninmu da inda muke rayuwa, ya zama mai ƙoƙari mu ga mun gintse barna tun kafin ta yawa. Idan ta riga ta yaɗu, shikenan, kafin ka ankara sai kaga ta zama ko ina da akwai ta. Kamar yadda muke ganin misalan barna iri daban-daban ga sunan waɗanda sun riga sun yaɗu. Da za a iya tracing ɗin wato tarihin su, za a tara wani mutum ne ƙwaya ɗaya ya fara yi. Yanzu kamar mutanen Makka da suka shahara da bautar gumaka kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ne ƙwaya ɗaya a cikin mutanen Makka, ɗan kasuwa, ya tafi ƙasar Yaman, ya ga ana al'adar bautar gumaka, sai ya siyo gunki shi ma ya zo da shi. Bayan suna kan addinin Annabi Ibrahim, addinin Annabi Ismail, sai ya siyo gunki shi ma ya zo kawai sai ya fara bautarsa. Kowa ya gani a gurin sai ya ce ya haka, sai ya ce ai na je gari kaza ne na ga ana yi, kawai ni ma na kwaikwaya. So daga nan kafin a ankara cikin 'yan shekaru duk mutanen Makka kowa yana da gunkinsa. Akwai na gida, akwai na gari, akwai na family, kowa har ma mutum yana da personal gunkinsa a ɗakinsa. Ba haka ɓarna take. Shine daga cikin abin da ke cikin wannan latifa ta wato ambatan wannan dama'ir da canza su. Kamar yadda Allah yake ba mu wani misalin, kamar yadda yake cewa ra'aitahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kallazi yughsha alaihi min al-maut. Kalli wannan kuma, ra'aitahum, sai ka gansu su da yawa, yanzuruna ilayka su da yawa, taduru a'yunuhum su da yawa. Kaga nan ma yanzuruna taduru a'yunuhum, yanzuruna ilayka, ra'aitahum su da yawa, yanzuruna su da yawa, taduru su da yawa. Amma sai aka Allah ya ce kallazi yughsha alaihi min al-maut, kamar mutum ɗaya wanda mutuwa ta zo mishi. Yanzu wannan kuma kaga an juya misalin daga mai yawa zuwa kaɗan, an ambaci su da yawa a irin kallon da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma da aka zo kuma sai aka ce kamar mutum ɗaya wanda mutuwa ta riga ta zo mai. Wannan me yake alamta maka? Yadda wato ake gangan ko a wajen barna, amma kuma idan wani ya zo halaka a cikin barna sai kowa ya janye bashi jiki. Kamar yadda koda wasu suna taya ka wata barna, kuna ta yi kuna ta yi, da za a zo a ce za a kwamushe ka, kowa zai ce ba ruwan shi. Kamar yadda mutuwa ta zo duk taron mutane kowa ta kan shi kawai yake, za ta ɗauki wanda ta ne ɗauka, babu wanda zai ce ta haɗa da shi ta ɗauka. Saboda haka ɓarna haka take, kar ka sake ka zama wato kana da hannu a cikinta, domin kuwa yin hakan ƙara faɗaɗa al'amarinta ne, yin hakan ƙara san mata ta goma shi ne. Sannan kuma in ka tashi ɗaukan zunubi, za ka ɗauki zunubin kanka da zunubin duk wanda ka yi sanadiyar ɓarna da ta kai gare shi. Allah ya tsare mu. Wannan ya daga cikin abin da ke cikin wannan aya na ainihin wato a fasahar zance. Akwai wani har ila yau, Allah madaukakin sarki idan muka lura da ya ce a allazi istauqada nar, wanda ya nemi zai hura wuta, falamma aba'at, yayin da haske ya zo ya haskaka inda yake, sai aka ce zahaballahu bi nurihim, ba a ce zahaballahu bi dawihim ba ko bi narihim. Akwai abubuwa guda uku a wajen. Akwai annaru, ita ce wutar, wata ke bayar da abubuwa guda biyu, takan ba da addau haske da kuma annur shi ma haske ne. Waɗannan hasken guda biyu daban-daban ne, kamar yadda Allah yake cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran. Hasken da ke tare da rana ana ce mishi diya'u, saboda haske ne amma akwai zafi tare da shi. To shine falamma adaa'at ma hawlahu, ta haska abin da ke gefensa, yana ganin haske Kuma yana jin zafin wutar. Amma hasken da ke tare da wata shine annur, shi babu zafi a tare da shi, shi sanyi ma yake da shi. To da Allah ya zo ɗauke abin da aka ɗauke na amfani, sai aka ce zahaballahu bi nurihim, sai aka ɗauke haske wanda yake mai tare da ni'imar, wato aka bar shi da zafin wuta, aka bar shi da zafin wuta da warin hayaki. To wannan shine abin da ya faru da munafiki a aikace. Ya haskaka wuta kamar mutumin da ya haskaka wuta don ya ga hanya, sai kuma ya ainihin rasa wutar, ya rasa hasken wutar, amma kuma yana jin zafinta. Ya rasa haske mai ni'ima da wutar ke bayarwa, amma kuma yana jin ainihin wato zafinta. Shine za mu ga cewa al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin littafin wato Al-Wabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib yake cewa faɗin Allah zahaba Allahu bi nurihim, ya ce walam yaqul bi narihim, Allah bai ce ya tafiyar da wutar ba, sai ya ce ya tafiyar da hasken. Li'annan nara, saboda ita wuta fi hal ihraqu wal ishraqu, tana iya ƙonawa kuma tana iya ba da haske. Fa dhahaba bima fihi al ida'atu wal ishraq, sai aka cire abin da ke haskakawa, wa abqa alaihim ma fihi al adha wal ihraq, aka bar musu abin da yake yana da cutarwa yana ƙonawa. Yace wa kadhalika halul munafiqina, wannan shine yadda munafikai suke. Zahaba nuru imanihim bin nifaqi, hasken da ke cikin imaninsu ya lalace, ya tafi tare da munafurci da mai gurbinsa. Domin dama shi haske, wannan hasken da Allah yake yawan ambato, wahayin Allah haske ne, kamar da Allah yake cewa wattaba'un nural ladhi unzila ma'a. To wannan hasken, sannan imani haske ne, wannan hasken na imani shine ya tafi sai ya bar munafurcin. Wa baqiya fi qulubihim hararatul kufri, hasken da ke cikin zuciyarsu na imani dan kaɗan da suka samu ya disashe, ya bar su. Abin da ya saura a cikin zuciyar tasu shine zafin kafirci, kamar zafin wuta, wa shukuk, da zafin shakka, wa shubuhat, da zafin shubuha, tagli fi qulubihim, suna tafarfasa a cikin zukatansu, suna jin baƙin ciki da tunkuru, suna hassada, suna fatan musulmai su samu matsala. Wa qulubuhum qad sulliyat bi harriha wa adhaha wa sumumiha, abinda ya kewaye zukatansu shine zafin wuta da cutar wata da tartsatsinta, wa wahajiha fi dunya, da ainihin warinta a nan duniya. Fa aslaha Allah ta'ala iyahu yawmal qiyamati, kuma sai Allah ya sa su a cikin wutar ranar alkiyama, kamar yadda muka ji faɗin Allah cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. A wannan ita ce maganar al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Al-Wabil Sayyib. Haka idan muka ɗauki tafsirin Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mishi, Raddul Azhan, shi ma yana yin magana yake cewa an-nurul maqsudu bil iqat, shi haske shine abin da aka nufata wajen hura wutan. Shi mai hura wutan ba ya hura dan ya gasa nama ko ya dafa ruwa ba ne, ya hura ne dan ya ga haske. Fa baqaw fi dhulumatin wa khawfin wa baradin, sai Allah ya tafi da hasken ya ba su cikin duhu da tsoro da jin sanyi. Walam yaqul bi dawihim, Allah bai ce dhahaba Allahu bi dawihim ba, likai la yagunna ibqa'u ma yusamma Nura, saboda inda an ce dhahaba Allahu bi dawihim sai ai zaton cewa akwai wani haske da ya saura. Idh daw'u ablagu minan nuri, domin hasken da ake cewa ad-daw wanda ake gani tare da rana ya fi girma fiye da hasken farin wata. Fa innal gharaba idhabun nuri anhum bil kulliyya. Malama kuma ya ce saboda manufar shine ya zama ba su da wani haske, suna cikin duhu ne dilin dila ne. Wannan yana cikin maganganun da malamai suka yi game da fito da abin da ke cikin wannan aya na sirrin zance na fasaha. Abin yana da yawa, ba zai yiwu mai ta magana akan shi a wannan yanayi ba. Sai Allah yake cewa summun bukmun umyun. Na'am.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Allah ya ci gaba da cewa summun sun kasance wato kurame, bukmun kuma sun kasance bebaye, Umyun, sun kasance makafi, fahum la yarji'una, ba sa dawowa, sun riga sun tafi ba sa dawowa. Wanda harshen shi ya lalace bai iya magana, kuma an faɗa baya ganewa, cutarsa ta fi tsanani fiye da cutar wancan na farkon. Sannan kuma umyun shi kuma jam'i ne na a'ma, shine makafi, wato ba sa ji, kunnen su baya ji, bakin su baya iya magana, kuma ainihin wato idanunsu ba sa gani. Kaga wannan ya kai matuƙa wajen buga misali na halin da suke ciki a nan duniya. Halin munafukai ta fuskar ƙaryata Allah, sun ƙaryata abin da idansu ya gani na mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idansu ɗaya yake da bululu wanda baya gani. Sun ƙaryata abin da suka ji da kunnensu na ayoyin Allah madaukakin sarki. Da haka kunnensu bai da bambanci da kunnen kurma. Sannan kuma sun kasa furta kalmar shahada wadda take cikin zuciyarsu. Da haka bakinsu bai da bambanci da bakin bebe. Su ne saboda ƙaryatawa. Wallazina kadzabu bi ayatina, Allah ya ce summun bukumun fi dhulumat. Dama su nau'i biyu ne, akwai waɗannan wanda Allah ya ce summun bukumun umyun fahum la yarji'una, su ne munafikai. Akwai kuma kafirai, summun bukumun umyun fahum mene la yasma'una, ko summun bukumun umyun fahum la ya'qiluna, wanda su kuma ba su da hankali ne ga baki ɗaya. Waɗannan su sun riga sun tafi ba za su dawo ba, wato sun riga sun yanke zumunci da duk wani abu na nagarta ko na imani. Su kuma asalin kafirai iyayen gidansu ba su ma da hankalin da ko sun so su gane za su gane. Allah madaukakin sarki a nan yana bayyana mana ci gaban sifofinsu ne. Wacce sifa ta farko da aka buga misali game da al'amarinsu shine wato sun kasance sun zaɓi ɓata akan shari'a. Don haka Allah ya ce mana ba sa kan shari'a. Bayan nan kuma Allah ya buga mana misalin su da misalin mutumin da ke cikin duhu, har ya samu hasken da zai gane hanya, daga baya kuma hasken ya tafi ya bar shi, saboda haka ya koma cikin duhunsa, ya koma cikin ɓatarsa. Sai Allah ya sake cewa su ɗin nan ga halin da suke ciki, summun ne, kurame ne, bukumun ne, bebaye ne, umyun ne, makafi ne su. Al'allama Muhammad ibn Salim Uthaymin yake cewa wa summun jam'u asam, jam'i ne na kalma asam. Yace allazi la yasma'u, shine wanda baya ji, lakinnahu huna laysa ala sabilil itlaqi, amma nan ba ana nufin wanda kwata-kwata baya ji ba, bal urida bihi shay'un muayyan, ana nufin wani abu na musamman, wato ba kurma da ka sani wanda yake da rashin lafiya da ta hana shi ji ba. Wanda ake nufi a nan ai hum summun anil haqq, su sun kurmance gaskiya ce ba sa saurare, hum la yasma'una, ba sa jin gaskiya. Wal muradu nafyu sam'il ma'anawi, wato ba wai an faɗa ba za su ji ba, amma jin baya musu amfani. Shine jin baya musu amfani, kamar yadda aka ce wane yana da kunnen ƙashi ko baya jin magana, ba ana nufin kurma ne wanda maganar da muke baya ji. A'a, yana da lafiyayyen kunne kuma in an yi magana zai gane me ake faɗa, amma yana da ƙin ji, yana da kunnen wato rashin ya ansan magana, yana da zuciya ta ƙin amsan magana. Ko Bahaushe ma sai ya ce wane bai jin magana, daban yake da a ce wane kurma ne, kurma wanda yake da ɗabi'a ta kurmantaka. Yace fala yasma'una, wal muradu nafyu as-sam'il ma'anawi anhum, wa huwa as-sam'un nafi'u, shine ji wanda ke da amfani, lal hissi, ba wannan jin da muke yi ba. Wa huwa al-idrak, akwai ji na idrak, na organ din yana aiki, akwai kuma ji na bayan kaji, shin abin da kaji na gaskiya yana maka amfani, shin kana aiki da shi? Li'anna kullahum yasma'una alquran, so dukkanin suna jin ana karanta alqur'ani, wa yafhamuna ma'anahu, in an karanta suna fahimtar me yake nufi. Lakin lamma kanu la yanfa'una bihi, yayin da ya zama cewa la yaqna'una bihi, ba sa gamsuwa, saru kasummi alladhina la yasma'una, suna ba su da bambanci da kurame wanda ba sa ji. Wannan kamar faɗin Allah mulkin sarki da yake cewa wala takunu kal ladina qalu samina wa hum la yasma'una, kar ka zama kamar wanda suka ce mun ji alalin ba sa ji, wato ba sa amfanuwa, ba sa gamsuwa da abin da suka ji. Na ɗaya kenan.
Malam Uthaymeen ya ce wa bukmun jam'u abkam wa huwa alladhi la yantiqu, shine wanda bai magana. Wal muradu annahum la yantiquna bil haqq, ma'anarsa a nan shine ba sa faɗan gaskiya, wa inna ma yantiquna bil batil, ƙarya kawai suke faɗa. Da aka ce kuma umyun, Malam Uthaymeen yake cewa jam'u a'ama, wal muradu annahum la yantafi'una bima yushahidunahu min al ayati, ba sa amfanuwa da abin da suke gani na ayoyin Allah, allati tadhharu ala aidir rusul alaihi salatu wassalam, ayoyin da Allah ya bayyana a hannun annabawa ba sa musu amfani. Fa hadha, waɗannan, fa bi hadha suddat turuqul haqqi amamahum, sanadiyar ba sa jin gaskiya, ba sa faɗan gaskiya, in sun ga gaskiya ba sa yadda gaskiya ce. Wannan yasa aka katange hanyoyin samun kaiwa ga gaskiya zuwa gare su. Su ne hanyoyin imma masmu'un wa imma mashhudun wa imma ma'qulun. Ita gaskiya ko dai ka gani da idanka, ko kuma ka ji da kunnanka, ko ka fahimta da basirarka. Wa hum la yasma'un, su ba sa saurarawa, wala yashhadun, ba sa tsayawa su kalli gaskiya. Wa kadhalika aidan la yu'khadhu minhum haqqun, saboda haka ba za a samu gaskiya tare da su ba, li'annahum la yantiquna bil haqq, tunda ba sa furtawa, li'annahum bukmun. Haka Allamatul Uthaymin ya fassara wannan wajen, Allah ya gafarta mai. Ita ma wannan ayar tana da fa'idoji masu matuƙar yawa. Daga ciki akwai, kamar yadda muka faɗa, yana bayyana mana wato kyakkyawan zubin harshe na zancen Alƙur'ani mai girma, yadda Ƙur'ani ya buga mana misali da ya shafi abin da yake abstract, sai aka buga misalin shi da abin da yake concrete wanda ake iya gani. Misalin shari'a da ke cikin hankali ko zuciyar ɗan adam, shi aka buga da misalin haske. Misalin ɓata da ke cikin zukatan wato munafukai, shi aka buga da misalin duhu wanda yake maye gurbin hasken da aka ɗauke wuta. Haka aka buga mana wannan misali wanda yake ainihin wato ya kai matuƙa wajen nuna wato ƙwarewar Ƙur'ani wajen tsara zance. Wani malami da ake cewa Amr ibn Murra, cikin malamai ne cikin tabi'ai, yake cewa duk sanda na karanta wata aya wanda a cikinta aka ambaci wani misali, sai na ga na kasa gane misalin, ya ce sai in fashe da kuka, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya kawo a cikin tafsirinsa. Aka ce mishi, me yasa kake fashewa da kuka? Yace saboda Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Idan na kasa gane misalin, to na san bana cikin malamai kenan, bana da ilimi. To da Allah ya ce babu mai gane misalan da Allah yake bugawa cikin Alkur'ani sai masu ilimi. Yace to na karanta wani abu na cikin Alkur'ani na kasa ganewa, sai in kama kuka ina cewa oh, ashe har yanzu ni jahili ne. Allah ka tsare mu. Saboda haka makasudin da yasa aka buga wannan misali shine kamar da muka ambata, dan a tantance tsakankanin abin da yake na gaskiya wanda ke tare da muminai, shine Alqur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne haske, su ne haske a nan duniya kuma su ne haske a alkiyama. A tantance su da abin da yake ɗayan ɓangaren, shine watin duhu da rashin tabbas da tsoro da zafi wanda yake tare da munafukai da su da ma'abotansu. Al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa a cikin littafinsa mai suna I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, cikin juz'insa na biyu yake cewa duk abin da kaga ya zo a cikin Alƙur'ani na misalai, to babu wanda ke gane su sai masu ilimi da hankali. Yace domin kwatanta abu ne da ɗan uwansa a wajen hukunci, da kwatanta su a wajen yanayi, da kuma ƙoƙarin wato kusanto da abu kusa don ya mana cewa kowa ya fahimce shi, alhalin da yana nesa ba a iya fahimtarsa. Har ila yau wannan aya ko na ayoyi guda biyu suna tabbatar mana da hukuncin ƙiyasi. Ashe ya halasta a yi kwatance wajen karantarwa ko wajen gane hukuncin wani abu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wannan kwatancen. A shi alƙiyas ɗaya ne daga cikin hanyoyin gane shari'a a wurin malaman usulul fiqh, wanda akwai tattaunawa mai tsayi a tsakankanin malamai game da shi, nan ba muhallinta ba ne. Amma dai a taƙaice ayar da take buga mana wannan misalin tana nuna halascin buga misali domin darasi ko hukunci ya fito fili. Sannan kuma wannan yana nuna mana cewa su munafukai Babu haske a cikin zukatansu, babu imani a cikin zukatansu. Kuma yana fito mana da al'amarin batarsu a fili cewa Allah ya riga ya basu, wata rakahum fi zulumati, Allah ya riga ya fita sha'aninsu, Allah bai da sauran wani business da su. Duk wanda ya samu kanshi a cikin hali na munafurci irin wannan na zandaka, to Allah bai da wani al'amari da shi, ya riga ya gama halaka. Kisa aka ce tarakahum fi zulumati, Allah ya basu cikin tsananin duhu wanda ainihin wato ya riga ya game su gaba ɗaya. Za mu tashi akan faɗin Allah madaukakin sarki, au kasayyibin minas sama. Na'am, bismillah.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق
Na'am.
يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Allah ya ce au kasayyibin minas sama'i, ko kuma ana fasara a ce ko kuma, ko a ce da kuma misalin su kamar sayyibin minas sama'i, wani mamakon ruwa da ke zuba daga sama, fihi zulumatu, wanda a cikin ruwan akwai duhwai, wa ra'adun, akwai kwarankwatsa, wa barqun, akwai walqiya, yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, suna sanya 'yan yatsunsu cikin kunnuwansu, hadaral mauti, saboda tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, Ubangiji mai kewayewa ne da kafirai. Wannan aya insha Allah ita ta zama matashiyar karatunmu a gobe a darasinmu na 7, saboda lokaci ya riga ya yi halin nashi. Akwai tambayoyi da aka kawo, bari mu amsa wasu daga cikinsu mu cike abin da ya saura na kamar minti 5. Wannan yana tambaya game da wai a kuɗi ko dukiyar da is mandatory a yi musu zakka, kuma wa za a ba, kuma nawa za a ba, za a bayar. Shari'ar musulunci ta ƙayyade abin da ake wa zakka. Akwai kuɗi, wato kuɗi, farin kuɗi cash. Akwai kuma zakka ta wasu nau'in dukiya kamar kayan noma. Akwai zakka ta nau'in dukiya kamar wato shanu da tumaki da awaki. Akwai kuma zakka ta abin da ake cewa urudut tijara, kayan kasuwa. Idan kuɗi ne, asalin abin da ake zakka da kuɗi shine dinari 20, mafi ƙarancin dinari 20, wanda dinari 20 ana converting ɗin shi zuwa gram 87 ko wani abu makamancin haka na zinariya. Da aka yi converting ɗinsa zuwa wannan wato gram 87 da wasu 'yan matsabbai na zinariya, shi ake sake converting zuwa value ɗin shi a kasuwa na naira ko dala. Daga nan ake gane nisabin zakka. Saboda haka yana iya hawa ko ya sauka. Ina jin a yanzu wajen miliyan 12 ne minimum. 12. Ok, akwai shi a nan mako? Na yake ne? Sai ga yanan miliyan 12,700. Shi ma ga shi a nan. Miliyan 12,700 idan mutum yana da ita, daga nan kuma fasa'idan da abin da ya ɗauru ya zama ta kai shekara ɗaya gyangen a matsayin haka, ba za a fita mata da zakka. Zakkanta kuma shine ko dai 2.5% ko kuma 1 over 40, da abu ɗaya ne. 2.5% na abin da ka mallaka ko kuma 1 over 40 shine za ka fitar mata da zakkarta. Idan kuma kayan kasuwanci ne, su ma haka za a lissafa kuɗinsu, value ɗinsu a kasuwa, ba value ɗin da ka siyo ko abin da kake expecting za ka sayar ba, wato abin nan ɗinsu, value ɗinsu na tsaka-tsaki shi za a lissafa. Idan sun kai su ma a sanda suka shekara a fita musu da irin wannan. Shi kuma kayan noma daga ausiki 5, wanda galibi yakan yi kamar buhu 6 na abin da yake abinci da mutane suke rayuwa a kansa kuma ake iya ajiye shi, dangin shinkafa da alkama da masara da gero da dawa da dabino da sha'iri da makamantansu. Shi kuma ana fitar da wato 1/20 ga wanda ya noma na ainihin wato rani, ko 1/10 ga wanda ya noman damina.
Idan kuma dabbobi ne, idan shanu ne ko raƙuma, daga wanda ya mallaki saniya biyar ko raƙumi biyar afuwan, da wanda ya mallaki raƙumi biyar zai mishi zakka. Idan raƙuman nan suna kiwo ne a cikin arzikin Allah, wato suna zuwa daji su yi kiwo. Haka awaki daga 40 da su da tumaki, idan suna bin daji ne su yi kiwo. Amma idan kiwo ne irin na zamani wanda ake killacewa, kai kake sai musu abinci, to wannan ba sa cikin wanda ake musu zakka a matsayinsu na dabbobi, sai dai a musu zakka a matsayinsu na kayan kasuwanci. Ko mun gane? Yanzu sun zama kayan kasuwanci, kamar yadda mutane da suke da gidajen gona suke da shanu da tumaki da awaki da kaji da waye, duk ana kasuwanci da su ne, ana production ne, ana siyarwa. Kaga amma ba sa zuwa daji su yi kiwo, abinci ake sai musu, a aje likitoci a ba su magani, a yi ba su waye. To wannan ba za a musu zakkan dukiyar dabbobi ba, sai dai zakkan kayan kasuwanci. Zantuka ne dai masu yawa da malamai suke. Wannan shine abin da zan iya tunawa a yanzu, wallahu a'lam. Ko da dukiyarka bata kai zakka ba, yana da kyau ka dinga yin sadaka. Kar ka ce kai dan dukiyarka bata kai ba shikenan ba ruwanka da zakka. Ka dinga yin sadaka, saboda sadaka tana maganin musibu da yawa. Zakka ɗin nan jama'a, wanda bai yi ta ba ranar alkiyama zai gane kuran shi sosai ba. Saboda haka a kula, masu kuɗi a dinga yin zakka. Ya ce wai wa za wanda za a ba ɗaya daga cikin mutane guda takwas da Allah ya ambata, wanda ake ci musu al-asnafu thamaniya, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha. Amma asali a ka'idar zakka, mutum in ya fitar ba da kanshi yake bayarwa ba. Ya kamata a ce akwai sa'i na gwamnati, wato kamar yadda ake da tax collector. Idan ka fitar da haraji, ai akwai hukumar da take an sawa gwamnati haraji. A ka'idar harajin ya kamata a ce dama an yi ayyukan da za su amfani al'umma ne. Kai a matsayinka da kake biyan haraji na individual ko na abin hawanka ko na kamfaninka, ba kai za ka yi deciding me za a yi da shi. Gwamnati take deciding me ya kamata a yi, in ma tana yin kenan ko. To haka ya kamata a ce shi ma zakka ba kai za ka yi deciding wa za a ba ba, ya kamata a ce akwai sa'i wanda yake karɓa ya tara, sannan sai a ga cewa inda ya kamata a bayar. A jihohin da suke da shari'ar musulunci a arewa za ka ga suna da irin hukumar zakka da waƙafi, suna waɗannan ayyukan. Kuma ko a inda babu, ya kamata a ce muna da initiatives na kwamitoci na anguwa, na garuruwa, na masallatai, na ƙungiyoyi wanda za su iya karɓan zakkokin mutane su tara don a raba su yadda ya kamata ga wanda suka cancanta a ba su. Wallahu a'lam. Wai me implication na mutum ya dinga fassara tafsir ɗin nan da ake zuwa mother's tongue? To ba san me yake nufi mother's tongue ba. Babu da muke faɗa linguistic, mother's tongue yake nufi yana aika wasu. Ina ganin ai hakan duka yaɗa addini ne, kamar tafsirin nan da ake ko wani makamancin sa, ko kuma kana da technical know-how da zaka iya fassara shi zuwa wani yare, yaren da kai kake ji ko yaren da wasu ka suke ji, ka tura musu, ai duka ƙara yaɗa addinin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana tambaya akan wani suna wai Aira, Ayrah, wai mai asalin shi a musulunci? To wannan sunan dai asalin shi ba sunan musulmi ba ne, sunan yana da Latin origin ne, amma ma'anar shi ba mummuna bace. Aira yana nufin respectful ko honorable, wato abin darajtawa, amma ba larabci ba ne asalin shi a iya sani ne. Amma in mutum ya ga zai sa wa ɗan shi, bai da mummunan ma'ana. Duk abu suna in ba shi da mummunan ma'ana, babu inda aka ce dole suna sai da larabci. Tambaya ta biyu ya ce wai a ran nan na faɗi sunan wani sahabi wanda na ce baya tambayar mutane komai, har bulalarsa ta faɗi sai ya sauka ya ɗauka. Eh, mun faɗi sunan shi, shine Hakim Ibnu Hizam Ibnu Khuwailid, wanda kaman zaka yi cewa ɗan uwan Sayyidatina Khadija ne radiyallahu anha, kuma ya kasance tun suna matasa abokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu shekara ta 54 bayan hijira, an ce shekarar shi 120 a duniya. Yana da tarihi mai yawa, daga cikin tarihinsa an ce ma a cikin Ka'aba aka haife shi. Wallahu a'lam. Wannan dai shine a taƙaice sunan shi kenan, Hakim Ibnu Hizam radiyallahu anhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.